Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Ɗan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya rayar da mu zuwa wannan lokaci mai tarin albarka. Wannan masallaci na Zumtiri, birnin tarayya Abuja, Najeriya, muke gabatar da tafsiri na Ramadan. Muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu cika da kyau da imani. A yau ma kamar yadda muka saba muna cikin suratul Saba'i, za mu ɗora inda mu kwana a jiya. Za mu tashi akan aya ta 15. Laqad kana li saba'in fi maskanihim aya.
لقد كان لسبإ في مسكنهم آية، جنتان عن يمين وشمال، كلوا من رزق ربكم واشكروا له، بلدة طيبة ورب غفور.
Haka Annabi Dawud alaihi salatu wassalam da kuma kisan Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam, wanda shi Suleiman ɗa ne ga Dawud alaihi salatu wassalam. Allah ya masu ni'ima masu yawa, kamar yadda muka karanta da yadda muka ji a bakin maluma da ma kuma abin da ya gabata shekaran jiya da jiya akan waɗannan manya-manyan annabawa, musamman irin mulki da Allah Tabaraka wa ta'ala ba wa Annabi Suleiman. Annabi Suleiman ya yi godiya, Annabi Dawud ya yi godiya, Allah ta'ala ce su yi godiya kuma suka yi. Dukkanin suna aljanna bayan kuma sun yi mulki a duniya, sun ji daɗi a duniya. Haka Allah ta'ala yake wa bayansa. A jin daɗin duniya da mulkinsa da wadatansa bai hana mutum ya shiga aljanna idan ya yi godiya. To amma idan mutum ya yi butulci, idan Allah ya ga dama sai azabta mutum a duniya kuma a lahira ma ya azabtar da shi. Wannan shine kisan mu na yau, wa'anda aka ba ma duniya ba su yi godiya ba. Su wa'ancan an ba su yi godiya an ƙara musu, wa'annan an ba su sun ki tun daga duniya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kama su da azaba. Allah ta'ala ya ce laqad kana li saba'in fi maskanihim aya. Lalle kuwa ya kasance ga saba'awa fi maskanihim a mazauninsu, matsugunansu, garinsu, aya, akwai abin lura, akwai abin lura. A shi sa wasu malamai suka ce ai wannan Saba gari ne na Bilkisu. Idan mun tuna kisan da muka yi na Suleiman cewa an je an cincimo an ɗauko gadon mulkinta, da shi huɗu huɗu yake cewa waji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin, na tawo maka ne daga Saba. Aka ce wannan saba'in ne na wannan ayar, garin Bilkisu. A duk da ana ganin wata ƙabila ce a Yaman, wasu na cewa ma ai Yaman ɗin ne ga baki ɗayanta ko kuma kewayenta. Ala ayi halin gari ne mai ni'iman gaske. Allah Tabaraka wa ta'ala ya wadata su wadata ba ƙanƙani ba. Jannatani an yaminin wa shimal, Allah ya musu lambuna manya-manya guda biyu. A dama lambu ne na ni'ima, a hagu lambu ne na ni'ima. Sa'an nan suna kewaye da manya-manyan duwatsu wanda suka ba su kariya, kamar kace na security. Saboda haka suna cikin ni'ima, ba maganan hari da za a kawo musu na yaki, ba wani irin abinci da ba sa samu na ci. Duk abin da suke buƙata Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu a wannan gonar. Ka san gona idan ta kai gona, ko yanzu a Najeriya za ga ana manya-manyan gonakai na manya, ka samu ga dawakai a ciki, ga tsuntsaye a ciki, ga kayan gona daban-daban, kaji, tolo-tolo, duk abin da kake zato a wannan gonan za ka same shi.
To bare wanda Allah ta'ala yake ba da labari a nan na cewa lambu ne wanda yake ya kai matuƙa wajen tattara duk abin da ake buƙata a cikinsa. To Allah ya musu wannan. Sa'an nan aka ce an masu ruwa mai daɗi, iskan garinsu mai daɗi, komai da suke da shi ya bambanta da saura saboda irin ni'imar da Allah ta'ala ya musu. Sai Allah ta'ala ya ce da su, kulu min rizqi rabbikum, ku ci daga cikin arzikin ubangijin, domin wannan arziki ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk wanda Allah ta'ala ya wa ni'ima, to wannan arzikin daga Allah ne. Musamman wannan kalma ta rizq, ta arziki, wadda ɗan adam kullum yana fafutukan sai ya tara, sai ya samu, to Allah ta'ala ke ba da shi. Arziki ne daga Allah. Washkuru la, abin da ake buƙata a wajensu mutanen Saba shine godiya kawai, su gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa duk wanda Allah ta'ala ya wa ni'ima yana gode ma Allah akan wannan ni'iman, to ni'imar za ta ƙaru. Kuma Allah yana son masu godiya, yana son a gode mashi. Allah baya son butulci. Shi ko ɗan adam idan ka dube shi irin ni'imomin da Allah ya mashi, ko da baya da wadata na kuɗi ko na gidaje ko na abin hawa, idan ya dubi irin yadda Allah ya halicce shi kaɗai, to ya kamata ya godiya, saboda ni'imomin ba sa ƙirguwa. Ga ido, ga hanci, ga baki, ga ƙafa. Ka dubi da a ce mutum za a yi shi da ƙafa ɗaya, a kuma yanke ƙafan daga wajen cinya, ta yaya zai tafiya ba sanda? Sai dai dinga tsalle. Amma sai Allah ya wuce yana takawa yadda yake so. Da Allah zai mutum da ido ɗaya, ɗayan ya yi shi ƙatoto, zanto ba ɗayan, ba za ka ji daɗin kallonsa ba. Ko Allah ta'ala ya mutum ba hanci, ko kunne a yanke, ko kuma a yayi shi abin nan ɗaya ido yana gaba ɗaya yana baya ta ƙeya, ko a ce mu tafiya da kafan mutum yana sama. Duk waɗannan surori da Allah ta'ala ya wa mutum sura mai kyau, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, mun yi ɗan adam a wato siffa mafi dacewa mai kyau. To wannan kadai ya isa ɗan adam ya gode ma Allah. To bugu da ƙari ya masu ni'imomi na rayuwa ga baki ɗaya mutanen Saba Allah ya musu wannan. Baldatan tayyiba, gari mai daɗin zama. Malamai suka ce da ruwa mai daɗi da iska mai daɗi. Wa rabbun gafur, Ubangiji ko mai gafara, baya riƙe su da laifi da sun tuba. Abinda ake jira su ji daɗi a nan, in sun mutu kuma a ƙara masu wani daɗi. Ina ga wannan yayi kama da Najeriya da. Wannan misalin yayi kama da Najeriya a da, ba a yanzu ba. Can mu muna ƙanana za ka samu komai komai yana tafiya daidai. Muna primary za ka samu a makaranta ce ta gwamnati, ba maganan wai ta private ba. Komai yana nan daidai wa daida, ba ka da tsoro, ba wani magudi. Idan malamin ka ya ladabtar da kai, ba mai ce mashi a'a. Amma yanzu mun kai darajar da malami in ya taɓa yaro sai ka ga uba ya zo ya yi ta hayaniya a makaranta. Kai ni na makarantar da uba ya ɗauko ɗan sanda wa makarantar saboda an taɓa yaronsa. Kaga ta nan abubuwa suka so mace kuɗewa. Ba da ma kai tarbiya kenan wa yaron. A nutsuwa kuwa sai ka kama hanya duk inda zaka je a ƙasar nan cikin dare, sai kama daga Jos ka tafi Sokoto, daga Kaduna kama hanyar Kalaba. Hatta su can inda ba mu ne ba, rayuwa mai kyau. Idan ka ɗauko lokacin da mu muke sakandare, komai yi mana ake, har kuɗi ake ba mu ƙarshen wata, da sabulinka da ɗan geshenka da saidin ɗinka kai ta tattarawa. In kai ɗan talakawa ne irin mu, ka tattara ka tafi da su a cikin akwatinka na ƙarfe, ka tafi da su gida. Duk baka ake tufafi har ɗinka maka su ake. Kuɗin motanka za a baka cak, ka rubuta inda ka fito a auna a baka kuɗin mota.
Idan ka samu jami'a, kwabo 50 kuɗin abincin ka hada kaza za ka bayar, kuma waɗansu ana ba su kuɗi na scholarship. Duk waɗanda suka mori rayuwa a wannan lokacin da 'yan sama da su, su ne azzalumai da yawa a wannan lokacin da ake da shi. Ƙasa ta soma kifewa, ya zamanto ni'imomin nan ba a gode masu ba. Wa'annan a lokacin suna ƙara jami'a ake ba su ayyuka da mota, irin wannan motar nan mai hayaƙi ɗin nan, butul, abin nan kunkuru ake ce mai lokacin ladi. Kana da 'yar mota ka mai kyau, ba ka da wahalar shan neman aiki, sunanka a jarida kawai zai fito, takarda har ƙauye za a kawo maka, kana ƙarewa saboda ni'imomin sun yawa. Abinda ake baka na wata ya ishe ka har ka ba wa 'yan uwanka, ba sai ka yi sata ba. Amma yanzu aiki sayarwa ake sayarwa, kar ka ji tsoron faɗi wa mutane, kuɗi za ka kawo a baka aiki. Ya kai ga hatta 'yan tsaro, wannan tsaro wannan da yake muna cikin tsoro, to tsaron ma yanzu ba za a ɗauke ka ba wani lokaci sai ka ba da kuɗi. Sai ake ya za a ce ƙasa tana sai da aiki, wannan ƙasan ta zauna lafiya? Kuma abu ne da yawa an sani, ka samu manya ne wanda suke kore, amma a ce idan aka yi budget ɗin ƙasa sai an ba manya-manyan mutane kuɗi a shigar da budget ɗinka. Manya-manyan ma'aikatu ko manya-manyan mutane sun sani, kuma kowa ma ya sani, ya ƙasa za ta zauna lafiya? Shi sa yanzu ya zamanto muna cikin tsoro. Allah ta'ala daman shi ke ba da tsaron, shi ke ba da natsuwa. Allah ta'ala ya kama su. Daraballahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna yatiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'amillah fa azaqaha Allahu libasul ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Allah ta'ala ya ce ya buga misali ga wata alƙarya wacce take cikin nutsuwa, take cikin wadata, take cikin jin daɗi. Allah ta'ala shi azurta ta, komanta yana nan a zube kawai ragadan daga ko'ina. Kuma ƙasar nan sai yanto wannan jin daɗin a lokacin daga ko'ina, da arewaci da kudanci da ko'ina cikin ƙasar nan, baka da ma maganan cewa wani zai tare ka hanya ma babu ita. Tafiyanka cikin dare daidai da ka yi shi a cikin yini, baka da matsala. Amma yanzu fa sai ka samu mutum babban hafsan soja ne, amma jirgin ƙasa zai shiga, yana tsoron ya bi ta kwalta a tare shi tsakanin Kaduna da Abuja. Saboda me? Saboda an juya ba gaskiya. Allah ta'ala ya ɗanɗana wa mutane azaba da muke ciki. Fa kafarat bi an'amillah fa azaqa Allahu libasul ju'i wal khawf. Sai Allah ya ɗanɗana mata wato ainihin tufafi na tsoro da yunwa. Yanzu wani guda biyu muna ciki a Najeriya, tsoro da yunwa. Gwamnati wanda suke cikin birni, in ka je wasu wuraren yanzu gaba ɗaya sun bar ƙauyen su, gaba ɗaya sun koma local government su. Yanzu noma ma da za a yi wannan shekaran wasu wurare sai ka sha mamaki. Noman da za a yi ma sai ka sha mamaki. Me yasa? Saboda miyagun ayyuka da ake aikatawa, saboda manya-manyan ɓarna, ana shirka, ana zuwa wajen bokaye, ana liwaɗi, ana maɗigo, mace ta hau ƴar uwarta, tana barbarar ƴar uwarta, namiji yana barbarar namiji. Danne haƙoƙa ko wannan babu iyaka. Kwangila da yawa ba za a ba da su ba, wanda zai ba da kwangilan shine mai aikin. Canza tufa kawai za a yi, wani ya zo shine kamfanin nasa. Tun ba a soma aikin ba an ba da 10% an zuba a jiyu, ba a soma aiki ba. Idan an soma aikin kuma a soma cuwa-cuwa a ciki, ƙarshe aikin ba za a ƙarasa shi ba, wata gwamnati ta zo kuma ta shure wannan aikin, a sake sabon aiki. Har ƙasa take ta tafiya tana tangal-tangal. To wannan ta yi kama da labarin mutanen Saba. Kai ka ce 'yan Najeriya ne, Allah ya dube mu ya ce to ga aya. Kuma Allah ba zai gyara ba, duk addu'o'in da aka yi Allah ba zai gyara ba sai mutane sun gyara. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba zai gyara yanayin mutane ba sai su mutanen sun zaɓi su gyara, sai Allah ta'ala ya gyara musu, Allah ta'ala ya gyara mana. Na'am.
From this mosque of the Muslim Community Center, Wuse 3, Abuja, Nigeria. Verse 15 of Surah Al-Saba.
We read yesterday about the family of Dawood alayhi salatu wasalam and the ni'mah Allah subhanahu wa ta'ala bestowed on them, and He urged them to praise Allah and to recognize that ni'mah and thank Allah subhanahu wa ta'ala for that, and which they did. And that ni'mah persisted and it remained with the family of Dawood alayhi salatu wasalam to the extent that after Dawood, his son Suleiman inherited him, and he was given power that was not been given by to any other person. The secret behind that was gratitude to Allah the Most High. Now, another case study is the case of Saba, which according to some scholars is a settlement, it was a settlement. Some said it was a particular clan or tribe in Yemen. They were blessed in so many ways, but instead of them to recognize that as blessings from Allah the Most High and thank Him for that, they deny those ni'mah. In the end, Allah the Most High withdrew the ni'mah and they were exposed to a terrible way of life. لَقَدْ كَانَ لِسَبَإٍ فِي مَسْكَنِهِمْ آيَةً. Allah the Most High says, certainly there has been ayah, sign, for one to recognize Allah subhanahu wa ta'ala concerning Saba, that is, that clan or that tribe in Yemen, which Allah subhanahu wa ta'ala blessed in so many ways. The blessings is like this: Jannatani and Yaminin wa Shimal. Allah the Most High provided them with Jannatan, mighty gardens, blessings, rainfall, water, marshy areas whereby they can cultivate during rainy season and also dry season. They had no problem whatsoever of food. They have total food security. They never knew anything called hunger. They never knew anything called poverty. They never knew anything called insecurity. Allah the Most High provided them with all they need to be comfortable and to worship Allah subhanahu wa ta'ala sincerely without associating partner unto Him and show gratitude to Him. Jannatani and Yamin wa Shimal. Allah the Most High provided them with that. He provided them with security. They had no fear of anybody coming from anywhere to attack them. They had no fear of kidnappers, cattle rustlers, and many other challenges we are facing right now in this our dear nation. Allah the Most High made all these favors to them free of charge and without any restriction. Allah says, Kulu min rizqi rabbikum washkuru lah. Eat from the sustenance, from the provision of your Lord, Allah subhanahu wa ta'ala, washkuru lahu. The only thing required from them by Allah the Most High is washkuru lahu. You should praise Allah. You should thank Allah subhanahu wa ta'ala and recognize this as special favor from Him. No restriction of enjoyment. Allah subhanahu wa ta'ala did not restrict anything for them, from them to enjoy. So they were enjoying. They had no fear, nothing. Baldatun tayyiba, Allah said, a good land. Allah the Most High provided them with good land, fertile in nature, secured in terms of any fear or attack or anything of that nature. So what remains again? Wa Rabbun Ghafur. After having these bounties and blessings, then Allah is there for them, Ghafurun, who is forgiving Lord. What remains for them? Only for them to worship Allah subhanahu wa ta'ala. As they enjoy in this world, they enjoy better in the hereafter. Unfortunately for them, they refuse to recognize, let alone thanking Allah subhanahu wa ta'ala for that. Then Allah the Most High withdrew that ni'mah. If you read this verse and you cast your memory a little bit back some years ago, even people of our age, Will know that the Nigeria of today is not the Nigeria of yesterday, or the Nigeria of yesterday was not the Nigeria, is not the Nigeria of today. Because everything then, in the past 40, 50 years, everything was going well. If you look at the educational system, the education was sound, teachers were sound, the ministry had its own budget, it utilizes the budget to what it is meant for. We had boarding schools whereby students eat delicious food. They are given meat, geisha, sardine, soap to wash their uniforms. They were even given uniform. You are given journey money from to and from your village. Discipline was the order of the day. No parent will visit a school in order maybe to go and fight a teacher in the name of, or because that teacher punished his child. But today, you find mothers, you find fathers coming to the school of their children, fighting the teachers of their children. Not even the fathers, the students themselves were battle ready to fight their teachers because no respect whatsoever, because what attracts respect as far as they are concerned is that a person should be rich. And naturally, or incidentally as it is in this country, teachers are poor. Therefore, they deserve no respect from some. Tell me how he is going to secure you as a citizen of the nation. Tell me how a politician who spent millions in order to buy your votes, how he can think about you and think of maybe bringing about project or working for your own progress. It is a business. He engaged in a business just as you open a shop in Wuse Market. Then before you talk of even thinking of people who brought you into power, if it is really the people who brought you into power, not rigging and vote purchase, before you start thinking of them, it is when you at least moderately recover what you invested. Some even go to the bank in order to take loan with interest, and then they go into election. Tell me, how can they recover that money? How can they settle that money they borrow from the bank? How can they think about you, the so-called voter, electorate who so-called vote for him? He knew that you are not even the one who voted for him. He had his own way through INEC, through security personnel, through other ways, then he scaled through. So you are not the person who brought him to power. Therefore, don't think that he will think about you. So corruption is the order of the day. That's why Nigeria of today is not the Nigeria of yesterday. All the favors we are enjoying of peace, stability, security, protections, and also care from leaders is almost not there. Where it is, is just very weak. This is the true situation we are, and nobody is ignorant of this situation. That's why we are suffering. Everybody is complaining. Complain of hunger, complain of insecurity, complain of joblessness, complain of everything, complain of sickness. يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Allah the Most High said a parable of a city that was safe, that was secure, that was comfortable. يأتيها رزقها رغدا من كل مكان. It provisions comes to it from every angle, from every direction, in abundance. Ragadan, in abundance. يأتيها رزقها رغدا من كل مكان. Unfortunately for it, فكفرت بأنعم الله. It denies the ni'mah of Allah subhanahu wa ta'ala. Instead of the ni'mah to continue or to persist, now Allah says, فَأَذَاقَهَا اللَّهُ لِبَاسَ الْجُوعِ. Allah the Most High tested it, libas al-ju'i, punishment of hunger, wal-khawfi, and fear, بِمَا كَانُوا يَصْنَعُونَ, as a result of their handiwork. This is the clear situation and the true situation We are in Nigeria. Nobody will tell you that he is 100% secure or he feels safe, especially when he is on the road. You see people calling their relations, calling their imam, please help us in prayer. I am now around Jere. I am approaching Rijana. He is intensifying dua because he knows that anything can happen. His probability of being attacked is more than 60% from being saved. This is just 200 kilometers. Go to our villages, extreme villages, and see. They have been scattered. Some of them were kidnapped. Some of them were killed. Their cattle have been rustled. They don't have anything, and the farming is almost, almost impossible in some of the villages. And they are the people who are feeding this country. If security is not given to them, how do you think that the country will have food security? How do you think that we will have minimum number of criminals in the country? The more the hunger, the more increment in the number of criminals. Because you do not eat, you find your way to eat whatever way. They say hungry man, they say it's an angry man. Tell me, if you are angry, if you are always angry, what are you going to, your action is always violent. Any soft target, you can attack it. So someone who has not been a criminal has been directly or indirectly been recruited to be a professional criminal. This is indeed a great challenge we are facing in the country, and everybody knows. We pray that leaders will take up to their responsibility, and every one of us also will play his own role in providing peace, bringing about peace and stability and security in this our dear nation. Clear example of this Saba, they refused to recognize Allah's favor. Therefore, Allah the Most High withdrew the favor.
فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل.
To wayannan mutane, ko kuma can inda Bilkisu ta taho, ko kuma wani amshakin mai mutane wadda Allah Tabaraka wa ta'ala mai da shi kabila saboda girmansa. Abinda za a ɗauka a nan shine dai suna cikin ni'ima, ni'ima gaba da baya, na abinci, na tsaro, na komai. Abinda ake buƙata daga wajensu mutanen Saba su yi godiya. Fa'aradu, sai suka bijirewa Allah ta'ala. Wannan ita ce wato babban bayani. Fa'aradu, sai suka bijire. Shi Allah baya son a bijire mashi. Bijirewa yana kawo azaba daban-daban. Fa'aradu, sai suka bijire. Fa'arsalna alaihim sayral arabi. Allah ta'ala ce da suka bijire sai muka turo musu ambaliya na ruwa. Ka san ruwa yana daga cikin abin da in Allah yana so ya azabtar da mutum da shi baya da zaka yi. Ruwa sai kwashe gari ga baki ɗaya, da ginin da gonan da komai, kuma ka rasa inda zaka yi. Ruwa na da ƙarfi. Azaba da ruwa ba ƙaramin azaba ne ba. Dan sai ka samu ruwan ta kwashe kowa da kowa, kamar ta wa Fir'auna alaihi la'anatullah. Dam ɗinsu ga baki ɗaya ta farfashe, duk matattarar ruwansu na gudana duk ga baki ɗaya haɗe ya kwashe su. Wannan lambunan da suke tare da abinci daban-daban da kayan gona da dabbobi duka Allah Tabaraka wa ta'ala lokaci guda ya kwashe su. Allah ta'ala ce wa baddalnahum, sai muka musanya masu bi jannatayhim, da wayannan lambunan manya-manya guda biyu, jannatayn zawati uklin, muka mayar musu da waɗansu abubuwa na musamman na daban. Muka sanya masu itatuwa masu 'ya'yan itatuwa masu ɗaci da ƙaya da ƙaya da ɗaci. Kaga da akwai irin su a ce ayaba, su mangwaro, su abarba, wadda ke ana azumi kada sunayen su yawa a cikin lokacin shan ruwa ne. Aka maye masu da magariya, aka maye masu da shi da goroba, wasu abubuwa da yake masu bauri.
Ka ba mai azumi ba zai iya jin daɗin su ba. Allah ya musanya musu, sannan kuma ya sanya abin da ya ba su ɗin wa shay'in min sadrin qalil, da wani abu nan daga magarya da ke kaɗan ne. Idan mutum ya san a ayan magarya ba wani abu ne wanda zai kosar da mutum ba. Goruba ma ba kusa da mutum zai ba. Wasu abubuwa ne wanda yake ba abinci ba ne su karan kansu, abu ne kawai da za ka iya tattaunawa kawai ka watsar na marmari in mata kama. To sai Allah ya musanya musu da wannan, ya zanto ba su da wannan ni'imomin, suka waye gari cikin wato ainihin wahala da kunci. Kamar yadda aka buga misali da wannan ƙasar tamu, da komai yana tafiya, komai ya sun tsayawa. To haka Allah ta'ala musu. Me yasa? A arabu sun bijire ma Allah. Kuma sunnan Allah ne idan mutum ya bijire ma Allah, in Allah ya ga dama sai jinkita azaban sai a can tun shan ni'iman sa ana. In Allah ya ga dama sai dan da mutum azaba a nan ko dan ya tuba. Amma Allah bai bari, musamman ga musulmi wanda ake son ya gane ya lura, idan aka juya wa Allah ta'ala baya a cikin dokokinsa da bin sunnan manzanninsa, to babu shakka ana cikin rigima da Allah. Allah ta'ala ce wa man a'arada an zikiri fa inna lahu ma'ishan danka, wanda duk ya kaucewa wato ambatan Allah da bin Allah, to Allah zai ɗanɗana masa rayuwa mai wahala. Shi sa mu musulmai na ƙasar nan mu ne kamata a same mu a gaba wajen gyara. Mu soma da ɗaiɗaikun mu, kowa ya dubi inda yake da rauni ya soma gyara. Jiran cewa sai an jira EFCC ko ICPC ko wani CCC, to zai wahal da mu. Kowa ya ɗauki matakin gyara inda duk ya san yana da ɓarna, da talaka da mai kuɗi. Domin ina ana wannan bayanin galibi sai mutane su ɗauka shugabanni da su ake. To wanda ya sace takalmi a masallaci ran juma'a, abin nan, shugaba ne? Dan majalisa ne? Ko wanda ya sace handset a makabarta? To kaga ashe kenan ƙasar ne gabaki ɗaya take cikin wannan fitina na juya ma dokokin Allah baya. Sa kowa da babba da ƙarami da ɗan kasuwa da ma'aikacin gwamnati da malamai da almajirai, kowa inda ya san akwai barna to ya gyara. Da kowa zai so ma gyara, to za ka so ganin wato ainihin abubuwa suna komawa yadda suke. Amma idan ana jira ne waɗansu kaɗai, to za a daɗe ba a je ba. Na'am.
After having been blessed with these mighty gardens through which they enjoy life, they had fruits of whatever type, they had crops of whatever type, they were comfortable. They refused to thank Allah subhanahu wa ta'ala, faradu, they deny, they turn away from thanking Allah subhanahu wa ta'ala. Then Allah says, فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ سَيْلَ الْأَرِمِ. Then we send to them flood of the dam. So the water was reserved by Allah's making. Now, since they disobey Allah subhanahu wa ta'ala, Allah decided to cause flood for them. Therefore, the land was no more fertile. The crops that they had cannot grow again. Now they were replaced. وَبَدَّلْنَاهُمْ بِجَنَّتَيْهِمْ جَنَّتَيْنِ. Then Allah says we change or we replace for them, for their two gardens with another two gardens of opposite type. Dhawati uklin. The ones they had before were fertile. They had everything they need. But these ones only bear some fruits that are either bitter or they are not even, you cannot depend on it to live. You cannot sustain life with it. Dhawati uklin khamtin. We give them fruits that they can eat of bitter in nature in terms of their taste. Wa athlin, including tamarisk, wa shay'in min sidrin qalil, and something of sparse lot tree. You who was eating apple, banana, pineapple, all type of fruit, then now it has been changed to lot tree, it has been changed to tamarisk, it has been changed to bitter fruits. Then whose loss is this?
So Allah the Most High withdrew the ni'mah, and that is His own law. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَ. Whosoever أَعْرَضَ, turn away from my dhikr, remembering me and thanking me of my ni'mah, he would have indeed ma'ishatan dhankan, a life that is not comfortable, a wretched life. And then in the day of Qiyamah, he will be raised as a blind. This was the way Allah subhanahu wa ta'ala dealt with the Saba, and they replaced them, their ni'mah with the niqmah, that is his punishment.
ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور.
Allah ta'ala ya ce haka nan muka yi musu wato sakayya. Daman idan mutum ya aikin ƙwarai akwai sakayya na ƙwarai, idan mutum ya mummunan aiki shi ma akwai sakayyarsa. Allah ta'ala mai ba da sakamako ne na duk abin da mutum ya aikata. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Kowanne akwai. Duk wanda ya aikata aiki na ƙwarai to zai ga ƙwarai, duk wanda ya aikata mummunan aiki to shi ma zai ga sakamakonsa. Shi yasa Allah ta'ala ce zalika jazainahu, haka nan muka yi musu sakayya. Mutanen Saba Allah ya yi musu sakayya da wa'annan wato lambuna wanda yake akwai komai a ciki, ya sakanya masu da lambuna wadda yake busassu babu komai a ciki. Bima kafaru, saboda sun kafirce ma Allah, sun bijire ma Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ta'ala ya ce fa hal nujazi illa al-kufur. Shin ai wannan shine sakamakon wanda ya kafirce? Wannan sakamakon da aka shine daidai da sakamakon wanda ya bijire ma Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ta'ala baya zaluntar bayansa, komai ka ga yayi daidai ne. Su suka jawo yanayin da aka dora su akai. Yanzu ma yanayin da muke akai mu muka jawo. Idan da mun koma yadda ake a daidai, Allah tabaraka wa ta'ala cikin sauƙi sai ya maida mu cikin yadda ake. To shi sa musulunci addini ne wanda yake yana karantar da abubuwa wanda ke zahiri a bayyane. In kai kaza to kaza ne, idan ka ƙi kaza kuma to kaza ne. Shi sa wannan ƙasa ta mai albarka tana buƙatar yawan addu'a da yawan neman canji kuma daga musulmai. Domin idan musulmai suka canza to kowa ma zai canza. Mu Allah ya ba mu yawa a ƙasar nan, mu Allah ta'ala ya ba mu ƙarfi a ƙasar nan, sai dai idan mun ƙi. Na'am.
Allah says that's how we repaid them, bima kafaru, as a result of their disbelief. وَهَلْ نُجَازِي إِلَّا الْكَفُورِ. Do we repay any person or anybody in this manner except the disbelieving ones? Meaning there is no repayment for anybody who did what they did except what the way Allah subhanahu wa ta'ala treated them. Meaning this is what they deserve. They disbelieved in Allah subhanahu wa ta'ala, therefore they did not deserve Allah's ni'mah. What they deserve is Allah's punishment. Therefore Allah the Most High punished them in that way.
التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما آمنين.
Na'am. Kana cikin garin ba matsala, in kana tafiya da yini ba matsala, in kana tafiya da dare ba matsala. Amma yanzu kana cikin garin ba akwai matsala. Wannan uwa yake ba mu labari, liman ne, amma irin limaman nan wanda sun yi ƙarfi, ba mai rauni ne ba. Liman ne mai albashi babba, yana cikin mota tsakanin tuwa, ya sha mai kusan magariba, zai fita da yamma sai ga waɗansu mutum biyu da bindiga a hannunsu da kaya na sarki. Ta sarki ma wani tausayi, wani ke zamani ya so canza. Sai suka ɗan ɗaga mana hannu kawai, sai ya tsaya, sai saukar da gida, sai ce ina za ku je? Suka ce waje kaza ne. Ya gan su da bindiga, ka san da yawa za ga ma'aikatan mu na tsaro kanana ba su da motoci wani lokaci isasshe. Shi mai imani ne, wannan aikin da za su yi wa ƙasa ne. Sai ce ku shiga. Ɗaya kama gaba ya ɗare, ɗaya kama baya ɗaya da bindigoginsu. Aka ja mota, ana jan mota kuwa sai suka ɗana bindigan suka ce to ranka Ko ka kama hanyar waje kaza. Yace sai Allah ya bani nutsuwa, sai na murmushi, nace mu je. Yace haka aka yi ta tafiya da shi. Sanda aka je wani waje suka ce to ka tsaya koranka, ya tsaya, suka ɗaura idonsa, suka mai da shi baya, sanda kai shi inda za su kai shi a cikin gari. Cikin gari. To kaga sa ta zama to abin da zama ba a cikin gari ma ba nutsuwa. Shi tausayi fa ya taimaka ya kayan sarki a jikinsu, ashe na bage ne, ba ma'aikatan sarki ba ne. Kaga ƙasa ta kai ga irin wannan lamari. To yanzu wani liman ne, limami zai ba shi labarin wannan, ya ga wani mai bindiga ya ce wai ya tsaya zai kashe wani. Allah ya sauwaƙe.
Another ni'mah that Allah subhanahu wa ta'ala bestowed on Saba says, and we placed between their settlement and the city we blessed, Quran Zahiratan, many settlements in between them. Meaning, for example, if here is Saba and Kaduna is Quran Lati Barakna Fiha, that is Sham. So in between Abuja and Kaduna are so many settlements close to each other, close to one another, within short distances. So therefore, when they were embarking on journey, they do not need anything. They do not need to carry maybe food or to carry, to take anything, because they don't fear. As you travel some few kilometers, you reach a settlement whereby you are safe. As you set from there to another place, ahead, another, you reach another settlement. All this, it makes it comfortable for a traveler. No fear. If they were tired, they stop, they had a stopover, rest, eat, and take whatever they want to take, and then proceed with their journey. All this were part of the comfort that Allah subhanahu wa ta'ala give them in their journey of their various businesses. So, Quran Zahiratan, Allah the Most High places various cities in between them and the Quran Lati Barakna Fiha, meaning between them and the Sham, to make them comfortable, to remove whatever source of fear, that even if they had any problem with their vehicle, they'd have no problem of a vulcanizer or mechanic or having problem, their vehicle gets spoiled in the bush. No, nothing of that nature. So with this, as someone on journey, you feel 100% comfortable. You are secured and you do not have any challenge as far as your journey is concerned. That was how Allah subhanahu wa ta'ala did to Saba. Then, Quran Zahiratan wa qaddarna fiha sayr. Allah the Most High also said He made them at a calculated distances that they were not far from one another. Allah says, Siru fiha layali wa ayyama. You should travel freely, either in the night or in the daytime. You should travel aminin. You are protected. You are secure. You won't be approached by anything that can harm you along the road. See this comfort. And contrary to what we are experiencing today, a little distance, even between here and Suleja, if you are traveling, if it is night, you start questioning yourself whether you sleep in Abuja or you sleep there or you leave the journey until tomorrow. But see how Allah the Most High blessed Saba, but still all this did not make them to thank Allah subhanahu wa ta'ala.
فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Sai suna ta yin addu'o'i wadda yake nuna rashin godiya, wadda yake ƙara masu takura. Faƙalu, mutanen Saba suka ce, rabbana, ya Ubangijinmu, ba'id baina asfarina, ka nisantar da wato ainihin a tafiyanmu. Da idan suka yi tafiya ga gari, Ga gari, ga gari, sai suka ce a yi musu shi da nisa. Ka gani? Saboda ɓarnan da suke yi ya hana su sukuni na nutsuwa, a sanya su zanto suna tafiya mai tsawo. Allah ya ansa addu'ansu tunda su suka yi wa kansu. Wa zalamu anfusahum, sai suka zalunci kawunansu. Wannan addu'ar da suka yi sai ta zanto zalunta ne ga kawunansu. Faja'alnahum ahadith, muka sanya su wato ainihin tarihi, abin labari. Wa mazzaqnahum, muka kikkece su, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Aka daddaita su kullum mazzaƙin, dukkan kikkecewa. Shi yasa yanzu ba ka samun Saba a waje guda, har ma ana buga misali da su idan wani gari ya wargaje sai a ce kamar Saba, wannan garin ta wargaje kamar Saba. Ta zama to abin buga misali cewa tun da su sun wargaje, to wannan su ma haka suka wargaje. Tafarraqul aidi Saba, kamar yadda hannaye wato kuma mutanen Saba suka wargaje, haka wannan abin ya wargaje. Ko mutum yana da dukiya sai dukiyan ya kare, sai a ce mai tafarraqu aidi Saba, ya wargaje kamar yadda mene mutanen Saba suka wargaje. Duk abin da ya ja musu wannan rashin bin Allah tabaraka wa ta'ala. Suka zalunci kawunan su, suka zanto tarihi, Allah tabaraka wa ta'ala ya rugurguza su. Inna fi zalika laayatin, a cikin wannan akwai wato ainihin abin lura da yawa. Da kulli sabbari, da dukkan wani mai haƙuri, yawan haƙuri, shakurun, da mai godiya. Duk wanda yake da haƙuri yake da godiya, to zai ɗauki darussa daban-daban a cikin rayuwarsa na wayannan mutane. Allah tabaraka wa ta'ala ya kare mu.
For bringing those settlements in near distances, not far from each other, but they disbelieve in that. How can we just be having one settlement after the other? Let these settlements be lengthened. Let the distance between one city to another be lengthened, be prolonged, so that that one will be better for us. You can see denial of Allah's mercy. فَقَالُوا رَبَّنَا بَاعِدْ بَيْنَ أَسْفَارِنَا. They prayed against themselves. Oh Allah, lengthen the distance between our journey. Instead of between one city to another, maybe 20 or 30 kilometers, okay, lengthen it to be 100 kilometers away from one another. You see, they are praying against themselves, and when Allah the Most High accepts that prayer, it will be against them. Ba'id bayna asfarina, lengthen it for us, lengthen the distance. وَظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ, Allah says, they wronged themselves. فَجَعَلْنَاهُمْ أَحَادِيثَ. As a result of that, Allah the Most High said, we made them history. We made them history. You cannot find Saba. Allah subhanahu wa ta'ala dispersed them and scattered them, then you cannot find them. Because they pray against themselves. The ni'mah that Allah subhanahu wa ta'ala bestowed on them, they say, no, we don't like it. How can we just be resting as we just pass? We pass by a city, as just so 4 kilometers, we pass by another city. This is not what we like. Let the distance be away, far away from one another. Allah the Most High accepted their prayers, therefore He dispersed them. وَمَزَّقْنَاهُمْ كُلَّ مُمَزَّقٍ. He said we dispersed them totally. To the extent that, example, a parable is being given. If a place is dispersed, say it dispersed just like Saba dispersed. Inna fi dhalika laayatin likulli sabarin shakur. Certainly in this story of Saba, laayatin, there are signs for one to reflect, to know that ni'mah can only be preserved by shukr, thanking Allah subhanahu wa ta'ala, and not denying the ni'mah of Allah subhanahu wa ta'ala. Likulli sabarin shakur, to every enduring servant who is shakur, who is also grateful to Allah the Most High. May Allah subhanahu wa ta'ala make us to be grateful servant unto Him. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daga cikin tambayoyin da muke da su, a brother is saying, how can a Muslim pay back 4-month prayers he missed intentionally?
To ina ga wannan bature ne, ya yi wata 4 baya sallah, ko kuma yana tambaya a madadin wanda ya wata 4 baya sallah, to ya zai biya sallah?
Da gangan kuma, da gangan, intentionally.
Eh, to kuma da gangan, ka san da yake malam turancin nasu ne dama. Na manta da gangan ne. To kaga da gangan ka ai ya ƙara wa kansa aiki. A wasu malamai masu sauƙin ra'ayi suka ce to idan salloli suka yi yawa, Abinda mutum zai yi shine ya dinga ramawa kowane sallah ya biyu, ya yi wadda ake ciki kuma ya rama ɗaya har ya yi hasashen cewa ya riga ya biya. Idan kuma yawan ya kai yawa, suka ce in yi sallah ɗaya sai na kwana ɗaya, kina a kwana ɗaya zai iya rama sallah na kwana 5 saboda ya gaggawan ramawa. Wannan shine mafi yawancin abin da ake ambatawa, amma wallahu a'lam mafi dacewa shine a lokacin da baya sallan nan baya cikin mu. Alfarqu bainana wa bainahum salah faman tarakaha faqad kafar. Bambancin mu da su sallah ne. Duk musulmin da da gangai ba sallah ya koma cikin su. Yawa, wannan shine gaskiyar magana. To ya za a yi da shi yanzu tunda ya dawo? Masu wannan ra'ayin suna cewa ba wani ramakon da zai, Allah baya buƙatar rama sallan da ka ƙi da gangan, baya buƙatar ta. Duk dalilan da ake kawowa na rama sallan da mutum ya bari da gangan ba su da asali. Ya yi tuba, Allah ta'ala ya ga dama ya karɓi tubansa, ko kuma ya jira azaban wannan abin da ya yi. Shi sa sallah ba abin wasa ba ne. Shi sa Allah ta'ala ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Allah da kansa ne ya sa wa lokutan sallah da kansa. To idan misali yanzu lokacin la'asar ta yi, har yanzu wani cikin la'asar, har dab da faɗuwar rana saura minti 5 mutum zai yi la'asar. Amma in rana ta faɗi ladan ya kira magariba, mutum bai la'asar ba da gangan, to a rayuwa inda malaman kar ma yayi ya jira azabanta, dan Allah bai son wannan sallan, dan bai Allah bai sa shi ba. Sallan da aka sa shi a lokaci aka sa shi. To ko jaraba na dan adam, in aka ce za a yi jarabawar lissafi ƙarfe 5, za a tashi ƙarfe 6, kai ka zo ƙarfe 9, ai ba jarabawa ka zo ba, ka zo yawo ne kawai. To bare sallah wanda don shi Allah ta'ala banda tauhidi shine mafi girman ibada. To ganganci da sallah alama ce ta mummunan ƙarshe. Kakar musulmi yadda ya zanto wani gaye gaye ya dinga wasa da sallah, sunansa sunansu in yi bar sallah. Allah ya sauwaƙe.
A person who abandoned prayer for 4 months intentionally, say how can he pay or make up the prayers he missed? Some scholars are saying that he should pray along with every compulsory prayer, he should pray another one as a making up part of the prayer he missed. So within a short time, you see him paying the whole prayer he missed. Within a day, you see him paying prayer of 5 days. However, the opinion that is that of the majority and so strong, backed by verses of the Quran and HADITH of the Prophet ﷺ, is that whoever abandons prayer intentionally is no more a Muslim. He is no more a Muslim because the Prophet ﷺ said that what distinguishes between a Muslim and non-Muslim is Salat. Whoever abandons prayer, he is no more a Muslim. Therefore, when he realized that he had erred and he wants to come back now, he should just continue doing istighfar. He is not liable to making up the number of prayers he missed, because at that point he left that prayer, he was not a Muslim. Now he come back to Islam. Therefore, he is not charged to observe those number of prayers. He is lucky that he has repented. If not, he should just wait for Allah's punishment. Just like Asr prayer now, from the time we observe Asr up to this moment is time for Asr. But deliberately, if someone feel like saying that today I will not pray Asr until sunset, after sunset, then he said, okay, you pray Asr there, Allah the Most High will not accept that prayer. It's just like an examination. Human being will give you timetable. Between 11 to 12 is mathematics exams. You cannot come 12 to 1 and meet the paper. It has been over and forever you miss that paper. If you go and make complaint that you miss paper, nobody will even listen to you. Then if human being can do this, what more of Allah subhanahu wa ta'ala, who said that inna salata kanat al mu'minina kitaban mawquta. Prayer is an obligation that Allah the Most High charges al-mu'minin, believers, in accordance with specific timing.
So that person should continue repenting and doing istighfar. Perhaps Allah the Most High will forgive him.